الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره وإذا لاتخذوك خليلا. ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا. إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات ثم لا تجد لك علينا نصيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره وإذا لاتخذوك قليلا ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات ثم لا تجد لك علينا نصيرا. الحمد لله. Yau 4 ga watan Ramadana, wanda ya daidai da hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga garin Makka zuwa garin Madina shekara ta 1436 daidai, wanda ya daidai da 4 ga watan uku miladiya haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara ta 2025. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa mu a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, a wannan gari namu na Kaduna, a wannan yanki namu na Igabi Local Government, a wannan unguwa tamu ta Rigasa, a wannan layi namu na Makarfi Road, don ci gaba da karatun littafin Allah mai alfarma. Jiya mun tsaya cikin suratul Isra'i aya ta 71, yau za mu tashi aya ta 72. Mai jan baki yau da kullum Alarama Muhammad Kamil Ibn Shak Sale Abdullahi mai ɓaro ta Tudun Wada Kaduna. Ni kuma Muhammad Mujtaba Ibn Shak Abdullahi mai ɓaro ta Tudun Wada Kaduna ni zan yi fassara. Wa in kadu la yaftununaka anil ladhi auhayna ilayka litaftari alaina gaira. Har yanzu Allah Tabaraka wa ta'ala yana yi mana bayani game da abin da ya shafi harkar mushrikan Makka wanda suka kangare ma Allah, suka ƙi bin addinin Allah. Wanda waɗannan mutane mushrikan Makka sun takura manzon Allah, sun cutar da manzon Allah. Lokacin da aka zo musu da addini sai ya zama sun ƙi san addinin, kuma suna yin musu, suna kangare ma ayoyin Allah, har suna ƙoƙari wai maimakon su su ansa saƙon Allah, a'a, ƙoƙari suke su juyar da manzon Allah, wai shi manzon Allah ya bar tafiyar Allah, ya bar aikin Allah, ya bar addinin Allah, ya koma nasu addinin. Ana ƙoƙarin a ganar da su, ana ƙoƙari a faɗakar da su, amma su burinsu ya za a yi wai su fahimtar da manzon Allah ya bar addinin manzon Allah. To shi bar addinin Allah, to shi da Allah yake gaya mana wa in kadu la yaftununaka, duk da su sun kasance wayannan mushrikan Makka sun kusata la yaftununaka su fitine ka. Ibn Abbas ya ce ma'anar la yaftununaka ai li yusarrifunaka, su juyar da kai akan addinin da kake. Daman su Yahudawa da Nasara Allah ya gaya mana walan tarda ankal yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Yahudawa da Nasara ba za su taɓa yadda da kai ba har sai ka bi addinin su. To lallai haka mushrikan Makka annabi na kiransu zuwa ga addinin Allah, amma su kuma suna ƙoƙari wai su ganar da annabi shi kuma ya bar addinin Allah ya dawo addinin su. Suna ta ƙoƙari da hikimarsu da dabararsu Yaya za a yi su juyar da manzon Allah akan wannan addinin ya koma nasu? To shine Allah yake gaya mana wa in kadu la yaftununaka. Duk da su waɗannan mashirikan Makka sun kusata su juyar da kai anil ladhi auhayna ilayka, ka koma bayan abin da muka yi wahayi zuwa gare ka, shine alqur'ani. Litaftari alaina gaira, dan ka kirkiro wani abu ka sanya a gare mu, ma'ana ka faɗa wani abu wanda ba alqur'ani ba ne ka ce alqur'ani ne. Wannan shine target ɗin su wa'annan mushrikai, wannan shine manufar su, amma Allah ya ki hakan ya kasance. An fahimta ko? Litaftari alaina gaira wa idzal lattakazuka kalila, yayin da kai musu haka to za su riƙe ka maji daɗi. Idan an ce kalilu, kalman kalilu a larabci tana nufin maji daɗi. Akwai alhabibu, akwai alkalilu, sannan akwai alhamimu. An ce alhabibu masoyi, wanda wannan soyayya za a iya ma kowa. An ce alkalilu, shi ita kuma makamin soyayya ce amma ta wuce alhabibu. Idan an ce kuma alhamimu, shi kuma soyayyar da ba a rabuwa a duniya ba a rabuwa a lahira. Shi ne maza ka ji har Allah yana cewa ran alkiyama wala yus'alu hamimun hamima, saboda soyayya hamimu ta fita habibu ta fita kalilu. To shine Allah yake gaya mana lallai da ka yi musu haka izan lattaka zuka kalila, daga nan ne za su ainihin riƙe ka wani maji daɗi amintacce a gare su. Wannan aya kuma ta sauka a ainihin garin Saqifa. An san garin Saqif ko? A wannan gari ne wannan aya ta sauka. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana walwala an thabbatnaka, ba dan mun tabbatar da kai akan wannan addinin ba, laqad kitta, haƙiƙa ka kusata tarkanu ilaihim, karkata zuwa gare su shay'an qalila, ɗan kaɗan, wani abu ɗan kaɗan. Ba dan mun tabbatar da kai akan addini ba, to lallai ilalla da su ka karkata zuwa gare su. A gaskiya shi harkan addini da harkan tsayawa akan lamarin Allah ba kowa ba ne yake tsayawa tsakanin shi da Allah sai wanda Allah ya zaba. Da yawa zaka samu yanzu akwai musulmai, a baki ne musulmai ne su, amma aiki suke ma Yahudawa. Yahudawa ke ɗaukan ɗawainiyar su, su ba su kuɗi masu yawa, su ce ga abin da muke so ku faɗa. Da wannan ne abin mamaki a harka ta siyasa ta duniya, wacce siyasa a duniya za a yi ta kuma a duniya ladanta zai ƙare. Na taɓa ganin wani malami mai karatun Alƙur'ani mai da'awar musulunci, saboda yana neman abin duniya ya jawo ayar Alƙur'ani, ya canza wannan ayar Ƙur'ani ya shtaru bihi thamanan qalila, dan ya siyar da ita da ɗan wani abin kuɗi ɗan kaɗan. Misali, lokacin zaɓe ne, a lokacin akwai wata jam'iyya wacce take amfani da alƙalami. Da ya zo sai ya karanta nun wal qalami wa ma yasturuna, sai ce alƙalamin wannan jam'iyyar ake nufi. To kaga wannan, kaga duniya ta siye shi, 'yan siyasa sun siye shi, 'yan duniya sun siye shi. To lallai akwai malamai da dama da za a gansu malamai ne, amma gwamnati da kuma Yahudawa sun siye su, su suke ma aiki ba addinin musulunci suke ma aiki ba. Da yawa za ka same su. Annabi Muhammadu da yake aikin shi aikin Allah ne, duk da a wannan lokacin Yahudawa da mushrikai sun yi su siye manzon Allah, sun mai yaudara, sun biyo ta kuɗi, sai ga annabi duniya kuɗi bai dame shi ba. Sun biyo ta yaudara, sai ga duk yadda za su yi sun kasa ainihin jan manzon Allah. To shine Allah yake gaya mana cewa duk da wayannan mushrikan sun yi su juyar da kai akan addini saboda abin duniya, ba iyawarka ba ne, ba dagewanka ba ne, a mu ne muka tabbatar da kai akan haka. Da mun ga dama da ka bi su. An gane ko? To shine Allah yake gaya wa manzon Allah cewa walwala an sabbatnaka, ba dan mun tabbatar da kai ba, laqad kitta tarkanu ilaihim, da ka kusata ka dan karkata zuwa gare su shay'an qalila, dan kaɗan ba da yawa ba. Amma a cikin mashi'a ta Allah fil azal, annabi Muhammad ba zai bi abun duniya ba. Wa duniya na wa in minna ilaiha wa dalibi hal mata'u ilan kida'i. Duniya na ta mun karkata zuwa gare ta, abun jin daɗi ya tsawaita a cikin ta, ilan kida'i zuwa karewa ne. Sai Allah yake gaya mana izan la azaqnaka ya Rasulallahi, wannan alkalamu bin nabi wal murad bihi ummatuhu, da annabi ake magana amma al'umma annabi ake nufi. Ya Rasulallahi, izan yayin nan la azaqnaka, da mun dandana maka di'ifal hayati, ma'ana da ka bi su kenan. An bayyana ko? Ya kai mai karatu ka sani, duk sanda ka bi addinin mushrikai, duk sanda ka sake ka juya wa addinin musulunci baya saboda abin duniya, izan la azaqnaka, wallahi za mu dandana maka di'ifal hayati, azabar rayuwar duniya. Tun a nan duniya za ka haɗu da azaba. Wa difal mamati, sannan za mu ɗanɗana maka ainihin azabar lahira. Summa la tajidu laka alaina nasira, sannan ba za ka samu wanda zai taimake ka bayan mu ba.
Babu wani mai taimako bayan Allah. Saboda hakan nan lalle mu masu ƙoƙarin isar da da'awa mu tsaya akan addinin Allah, mu tsaya kuma isar da da'awa tsakaninmu da Allah. Kar mu zama saboda abin duniya wani ya bamu wani abu ɗan kaɗan wanda zai iya ƙarewa, mu juyar da ayar Allah saboda manufar wani ɗan siyasa ko saboda manufar wani mushriki ko wani bayahudi. Kada mu yi haka. Mu riƙe alƙur'ani, kafana kitabullah, littafin Allah ya ishe mu duk abin da muke nema. In muka riƙe littafin Allah za mu samu. Na'am Allah.
وإن كادوا ليفتنونك وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها وإذا لا يلبسون كلفك إلا قليلا. سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا.
Wa in kadu la yastafizunaka min al-ardi liyukhrijuka minha wa idhan la yalbasuna khilafaka illa qalila. Sunnata man qad arsalna qablaka min rusulina wala tajid li sunnatina tahwila. Wa in kadu, duk da waɗannan mashirikan Makka sun kusata, la yastafizunaka, su sauko da kai, su kautar da kai, min al-ardi, daga bayan ƙasa, ma'ana daga garin Madina. Su burinsu tun lokacin da manzon Allah ya yi hijira daga garin Makka zuwa Madina, lalle mushrikan Makka da Yahudawan da suke garin Madina ba su ji daɗi ba, domin waɗansu masu sarauta ne, yayin da annabi ya zo an shafa sarautar tasu. Waɗansu manyan attajirai ne, 'yan kasuwa, da annabi ya zo an shafa sarautar da suke yi da kuɗi. Wasu a'a masu mulki ne, zuwan annabi sai ya zama an daina ganin hasken su, ganin hasken annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ake. To da wannan ne sai ya sanya cewa gaba yawanci daga cikinsu sai suke ta shirya makirci, yaya za su yi su ga sun kautar da manzo Allah ko sun kori manzo Allah daga garin Madina. An fahimta ko? Ya zama burinsu shine ya za a yi su tsara yadda za a yi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya bar garin Madina. An gane ko? Suna ta shirya makirci, suna ta shirya makida, suna ta shirya manafunci, yaya za a yi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya bar garin Madina. To shine Allah subhanahu wata'ala yake gaya mana, wa in kadu la yastafizunaka min al-ardi, duk da su wannan mushrikan Makka sun kasance Yahudawan nan, la yastafizunaka, suna ƙoƙari su saukar da kai, ma'ana su kore ka, min al-ardi, daga garin Makka. An gane ko? Babban burin su kenan su ga sun kore ka daga garin Makka, liyukuri daga garin Madina kai. An gane ko? Liyukuri juka minha, su fitar da kai daga cikin garin Madina. An fahimta ko? Burin su kenan su ga sun fitar da kai daga cikin ina? Daga cikin garin Madina. An gane? Su kore ka ka tafi ila Sham, zuwa Sham. An gane ko? Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana, wa izan, to ka sani ya Rasulullah, la yalbasuna kilafaka, a warshu kalfaka. Shi sa Allah ya karanta kalfaka domin warshu yake karantawa. A Hafsu kuma kilafaka. An fahimce ni ko? Yau da za a ce mushrikan Makka za su kore ka daga ainihin garin Madina, sai Allah ya ce to a gaya musu la yalbasuna kalfaka, ba za su zauna ba a bayanka, ko la yalbasuna kilafaka, ko kuma ba za su zauna ba a bayanka illa qalila, sai dan kadan. Yana da kyau al'umma, musamman masu karatu na Alqur'ani, mai karatun warshu idan ya ga ya ji an karanta Hafsu, kai ce wanda ya karanta ba daidai ba ne. Idan wasu warshu ka iya, idan Hafsu ka iya, kada ka ji an yi karatu kai ƙoƙarin yankewa. Kwanaki na ga wani abin dariya na wani ɗaya daga cikin jahilan Wahabiyawa wanda ake kira Alkanawi. Ko wani Alkanawi maƙiyin manzon Allah, ɗaya daga cikin masu aikin Yahudawa da yake batar da mutane akan addinin Allah. Billahi allazi la ilaha illa huwa, irin su aiki suke mai Yahudawa. Yana nan a Kano ana kiran shi Alkanawi. Ma'aikaci ne kawai na Yahudawa. Wallahi batar da mutane yake akan addinin Allah. Kwanaki mun yi karatu muna karanta wakalar kabufiya bismillahi mujriha wa mursiha. Wai mun karanta mujriha wa mursiha saboda shi Hafsu kawai ya iya, sai yake tunanin kamar kuskure akai. Ka san wakalar kabufiya bismillah a warshu mujriha ne wa mursiha. Mimun din zaka yi mata damma. Haka ne kwalar ma? A Hafsu kuma wakalar kabufiya bismillah majriha ne wa mursiha. To wai shine sai ya yanke daidai wurin ya sa wa duniya, yana tunanin wai an karanta ba daidai ba ne. To mai karatun warshu in ka ji mai Hafsu yayi karkace ba daidai yayi ba. Haka mai karatun Hafsu in ka ji mai warshu karkace ba daidai ba ne. Kaga yanzu gashi wannan ayar da muke karantawa, wa in ka dole yastafizunaka min al-ardi Liyukrijuka minha wa idzal la yalbasuna a Warshu kalfaka illa qalila, a Hafsu kuma kilafaka illa qalila. To kaga kai mai karatun Hafsu idan ka zance kalfaka sai ka ce kai yayi kuskure ko? In Hafsu kai ka iya. Kai ko mai karatun Warshu in ka zance kilafaka sai ka ce kai ya karanta ba daidai ba. To saboda haka ana buƙatan ka karatun kirawoyin nan da yawa. Akwai Hafsu, akwai Warshu, akwai Hafsu Durri, akwai Kalun, akwai Kumbul. Kirawoyin na da yawa. Ya kamata ka zama kana da idanu a abin da ya shafi ainihin karatun Alƙur'ani. An fahimta ko? Allah tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Sai Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa ya Rasulullah ka sani idan la yalbasuna khilafaka, wallahi wa'annan mushrikan Yahudawa da suke burin sai sun kore ka a garin Madina. To idan ka bar garin Madina ka tafi garin Sham, to su sani su ma wallahi la yalbasuna khilafaka, ba za su zauna a bayan ka ba illa qalila, sai dan kaɗan Allah zai halakar da su. An fahimta ko? Eh, kwanaki dan kaɗan za su yi, Allah tabaraka wa ta'ala zai menene? Zai halakar da su. Sai Allah ya ce sunnata man qad arsalna qablaka, mutane su kori annabinsu daga garin da yake, ai sunna ce ta wanda muka aiko gabaninka, annabawan da muka aiko gabaninka kenan, min rusulina, daga cikin manzanninmu. Duk manzannin da mutanen su suka kore su daga garinsu, to abin da ke biyo baya shine azaba. To su bayan suka kore ka daga garin Madina ka tafi garin Sham, ya Rasulullah ba za a ɗauki lokaci mai tsawo ba, baki ɗaya za mu halakar da su, in ji Allah. La yalbasuna kilabaka illa qalila sunnata man qad arsalna qablaka min rusulina. Sai Allah ce wala tajidu li sunnatina tahwila, wala tajidu ba za ka samu ba li sunnatina ga sunnan mu tahwilan, wani abin juyarwa ko wani abin canzawa. An fahimta ko? Na'am Alaramma.
أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا.
أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. أقم الصلاة يا رسول الله كسيد سلة. الكلام بالنبي والمراد به أمته. Ana magana da annabi ne amma mu ake nufi yan al'umma annabi. Shi manzo Allah tun da Allah ya ce bai taba wasa da sallah ba. Ko da yaushe ma'aikin Allah cikin ibada yake yi. Mu an kiyasce mana lokacin ma da za mu yi ibada. Shi ko annabi Muhammadu ce me aka yi, ya ayyuhal muzammilu qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattil qur'ana tartila. Allah ya ce ya ayyuhal muzammil, ya kai mai lulluɓe da bargo, kumfa ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila, ya kai wanda kake lulluɓe da bargo, qumil layla illa qalila, ka tsayar da dare kai ta sallah kai ta ibada, illa qalila sai dai dan kaɗan aka yadda kai bacci a ciki. Nisfahu aw inqus minhu qalila, rabin dare za ka yi bacci ko kuma ka yanke wani dan kaɗan daga cikin dare kai bacci. Aw zid alai ko ka ƙara a kansa. Warattil qur'ana tartila, ka karanta qur'ani a jejjere. An fahimta ko? To nan da Allah ya ce wa minal laili aqimis salata, nan za a yi mana bayani akan sallolin nan guda biyar. Akwai waɗansu mutane wanda su ma sai kun yi hankali da su, wanda ake ce ma ƴan qur'ani zalla. Ƴan qur'ani zalla, wallahi al'azimu ba yadda za a yi ka ce wai qur'ani ka riƙe hadisan manzon Allah ba. Ba zai yiwu ba, domin shi kanshi wannan qur'ani da kake fassarawa, fassaran an samo shi ne ta hanyar hadisi. Domin hadisi ne, da hadisi ne aka fassara ayoyi na alqur'ani. Annabi Muhammad ya fassara mu sahabbai, sahabbai suka fassara mana, suka fassara wa tabi'ina, tabi'ina suka fassara wa tabi'u tabi'ina, ya zo salaf ya zo kalaf, har qur'anin ya zo inda kake. Saboda ku yi hankali da su, kar ku yadda da irin mutanen da za su ce wai su qur'ani kawai suka yadda da shi ba su yadda da hadisi ba. Duk mutumin da ya ce maka qur'ani ya yadda da shi bai yadda da hadisi ba, kamar mutumin da ya ce ya yadda da Allah ne bai yadda da Annabi Muhammadu ba. An fahimta ko? Saboda haka qur'ani baya tafiya wallahi sai da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Dan yanzu in ba ta ɓangaren hadisin ba, baka isa ka fitar da sallah ɗin gurgun guda biyar a cikin alkur'ani ba. Sai malamai sun fassara maka, sun maka bayanin abu kaza ake nufi. Ko yanzu nan da kake gani, an bacin malamai sun yi bayanin ga sallolin da ake nufi, baka isa kai ka ce waɗannan sallolin shine sallan azahar, la'asar, magariba, isha'i, asubahi, wallahi baka isa ba.
Domin babu inda Qur'ani ya kama ya ce ga su ake nufi a nan ne. Amma malamai da hadisai su suka yi bayani. Allah ya ce aqimis salata, ka tsaida da sallah ya Rasulallah, liduluki shamsi, yayin da ainihin rana ta gushe. Shine ma'ana liduluki shamsi, yayin shigar rana, lokacin da rana ta gushe. An fahimta ko? Daga tsakiya. Sai malamai masu masana sirrin tafsiri sai suka ce salatu zuhri wal asri, ana nufin sallar la'asar ne da sallan azhar, sallan azhar da sallar la'asar, ga inda ta fito a cikin Alqur'ani. Sai ya ce ila gasaƙin laili, zuwa shigan dare, zuwa menene? Shigan dare. Sai aka ce abin da ake nufi salatul maghrib wal isha, sallan magriba da sallan menene? Isha'i. Sai aka ce wa qur'an alfajri, da sallar safiya. An fahimta ko? Sai aka ce sallar safiya ita ce sallar menene? Sallan asuba. Sai aka ce inna qur'an alfajri, kaga lalle halattan sallan safiya, sallan asubahi, kana mashhuda, ta kasance mala'iku suna halarto ta, mala'ikun dare da mala'ikun rana. Haka malamai suka fassara. Tashhadu hal mala'ikatu, mala'ikatul layli wa mala'ikatul nahari, mala'ikun dare da mala'ikun menene? Na mala'ikun ainihin rana. Wa min al-layli ko? An karanta nan? Wa min al-layli, Allah ya ce a cikin dare fa tahajjad bi, ka tashi kai sallan tahajjud. Me ma'anar sallan tahajjud? Musamman a goman ƙarshe, inda aka tashi kai raka'a biyu cikin watan Ramadana, kai sallan tahajjudi. Ba wai yadda mata suke tafiya da maza a haɗu a je masallaci wai shine sallan tahajjudi ba, wannan bid'a ne. Annabi bai yi ba kuma annabi bai ce a yi ba. Bid'a ce kawai. Sallan tahajjudi kawai ka tashi ko raka'a biyu kai a cikin gidanka yana da kyau. Amma ba laifi ba ne wai idan kuma a'a kun sa a ranku goman ƙarshe sai kun sauke Alƙur'ani tun daga bakar hannasi, aiki ne mai kyau, ba laifi ba ne. Amma bid'a ce, annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin ta ba. An fahimta ko? Eh, annabi bai taɓa yi ba. Har ma akwai malaman da suke ganin sallar tahajjudi ita ce sallar tarawih. Eh, akwai malaman da suke ganin sallar tarawih shine ma sallar tahajjudi. An fahimta ko? Shine sallar tahajjudi. Saboda haka wannan fitan matan da maza, musamman a cakuɗu da maza da dare, mace ta kama hanya ta fita wai ta tafi wai sallar tahajjudi, wannan ba koyarwar manzon Allah ba ne. Wallahi ba koyarwar annabi ba ne. Mace ta sallah ɗakin ta yafi lada ta je masallaci, ji manzon Allah. Salatul mar'ati fi baitiha tabdalu salatuha fil jam'i bi 25 darajatan. Annabi ya ce sallan mace a cikin ɗakin ta ita kadai ya fita ta je masallaci da daraja 25. Saboda haka sallan tahajjudi ba wai wani abu ne wanda yake wajibi sai ka je shi a ƙarshen a goman ƙarshe ba fa. Ka tashi kai raka biyu a cikin ɗakin ka malam, kai sallan tahajjudi. Kuma idan Allah ya amsa lailatul qadrin da ake neman ka samu, shikenan ka samu. Yau da zaka tsayi da goman ƙarshe tun daga ainihin an yi azumi 29, kowace rana ka tashi ƙarfe 11, 12, kai sallah raka'a biyu, ka koma ka kwanta, ka faɗa da ihu ka ce ka samu lailatul qadari. To amma ai lailatul qadarin a cikin kwanakin nan ne ko? To kuma duk kayi sallah a ranar ka samu lailatul qadari khairun min alfi shahr. An fahimta ko? Saboda haka ba wai addini ba ne, ba dole ba ne. Wasu za ga suna fita sallan tahajjudin amma ɗakin samari ake kama su. Wannan yana yiwu a Tudun Wada, ka sani sosai. Eh, da yawa wasu zinace zinace suke fita. Hatta wannan sallan tarawih ɗin da ake yi na asham ba dole ba ne mace sai ta je, ba dole ba ne. Ki sallan ki a cikin ɗakin ki ya bula da aka kin je masallaci. An fahimta ko? Amma kuma dan ta je masallacin ba laifi ba ne. Wa min al-layl, Allah ya ce daga cikin dare, fa tahajjad bi, ka tashi ka yi sallah na nafila, ka yi sallah a cikin dare. Nafilatan laka, wannan la nafila ce a gare ka, ba an sa maka wajibi ba ne. A sa ba saka rabbuka, Ubangijinka ya kusata ya tashe ka maqaman mahmuda, maqaman Mahmud. Maqaman Mahmud shine maqamun shafa'ati, maqamin ceto. Shi yasa zaka ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk sanda aka yi kiran sallah to ku roƙan min maqamul Mahmud. Shi yasa zaka ji mu mai kiran sallah ya kiran sallah, za a ce Allahumma rabb hazihi da'wati tamma was salatil qa'ima ati sayyidina Muhammadul wasilata wal fadilata wad darajata rafi'ata, sai a ce wa ba'athu maqaman Mahmud allazi wa'atahu innaka la tukhliful mi'ad. To wannan maqamul Mahmud shine abu annabi Muhammad ceto. Annabi yana so ya samu ceton, ya ceta duniya gabaki ɗaya. Annabi baya bukatan al'ummarsa ta shiga wuta, yana bukatan al'ummarsa gabaki ɗaya su zama yan aljanna. An fahimta ko? Allah ka sa mu cikin ceton annabi Muhammadu. Har yanzu sai kun yi hankali, akwai mutanen da suke ganin annabi ba zai ceto ba. Suna nan dai su ne yan Qur'ani zalla. Wallahi suna ganin annabi ba zai ceto. Kuma in ka je Madina manzon Allah, a ƙofar kabarin manzon Allah abin da za ka an rubuta da ruwan zinari, ayoya wanda idanuna suka iya kiyayewa, ayoya guda biyu wanda na fi kiyayewa. Na farko shine innal ladzina yagudduna aswatahum inda rasulillahi ulaika allazina imtahana Allahu qulubahum littaqwa. Wannan aya tana nan a rubuce a ƙofar kabarin manzon Allah.
Aya ta biyu, ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wala tajharu lahu bil qawli kajhari ba'di kulli ba'din an tahbada a'malukum wa antum la tash'uruna. Bayan ita akwai hadisai da aka rubuta a ƙofar kabarin manzon Allah. Daga ciki wanda na fi kiyayewa shine shafa'ati yawmal qiyamati, shafa'ati yawmal qiyamati li ahli al-kaba'ir min ummati, ceto na ran alkiyama ga wanda suke da mugun zunubai a cikin al'ummata. Amma ƴan Kala Kato, ma'ana ƴan Qur'ani zalla, sun ce annabi ba zai ceto ba. Wai ran alkiyama ba ma annabi, babu wanda zai ceto. In an yi magana sai ai yawma la bai'un fihi wala kullatun wala shafa'a wal kafiruna hum zalimuna. Eh, ranan abin da ake nufi, kafiri ba zai ceta dan uwan shi ba, shi ma ina ya tsira ballantana ya ceto. Ana magana akan kafirai ne mushrikai wanda suka mutu akan kafirci. Amma yan Qur'ani zalla sun juyar da magana, sun mai da ita kawai wai a'a, ai kawai a ranan Allah ya ce ba wani wanda zai ceto. A'a, to ai annabi ya riga ya gama ceto, tunda tun ranan annabawa gabaki ɗaya za a je wajen su ana neman ceto, ba sa iya ceton. Annabi Muhammadu shi zai yi ceton. Annabi ya riga ya gama tun a duniya ma annabi ya gama ceton mu. An fahimta ko? To saboda haka shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana wa minal laili, lalle a cikin dare, fatahajjad bi, ka tashi ka yi ta karatun Qur'ani. Shi ma tahajjud yakan ɗauki ma'anan karatun Qur'ani bayan ka yi bacci. Shi tahajjud abin da ake nufi shine ibadar da zaka yi ta bayan ka kwanta ka tashi ka yi, ita ake kira at-tahajjud. An fahimta ko? Ko nafila ce raka'a biyu ana kiranta tahajjud. An fahimta ko? Ko tarawih ma ana kiranta menene? Tahajjud. Duk ɗaya ne. An fahimta ko? Amma malamai suka ce wannan tahajjud din an fi son ya zama cewa ka ɗan yi bacci, ko da bacci kai na ɗan minti 10 ka tashi kai sallah, kai tahajjudi. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Allah ya kusata ya tayar da kai wannan makami abin godewa, shine wannan makami na ceto. Allah ka sa mu cikin ceton Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa qur rabbi adkhilni.
وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعلني من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا.
Wa qur rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. Wa qul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batilu innal batila kana zahuqa. Wa qul ya Rasulallahi, kace adkhilni, Allah ka shigar da ni mu da kala sidikin mashiga ta gaskiya, ita ce aljanna. Allah ka shigar da mu aljanna. Wa akhrijni, Allah ka fitar da ni mukhraja sidikin mafita wacce take ita ma ta gaskiya. Allah ka fitar da ni daga mafita ita ce ta shine garin Madina. Allah ya zaka fitar da ni cikin garin Madina, ka fitar da ni cikin kwanciyar hankali. Ma'ana in zan koma gare ka kenan. An fahimta ko? Mukhraja waja'al li min ladunka sultanan nasira. Allah ka sanya min daga gare ka wata ainihin sultanan, wata ainihin hanya ko mafita, an gane ko? Nasiran ta cin nasara wanda ba zan shiga cikin wahalar rayuwa ko in shiga kaskanci ba. An fahimta ko? Wasu malamai suka ce ma'anan adikilni shine ma'anan Allah ka shigar da ni cikin kabarina ran da zan mutu, in shiga cikin gaskiya da gazgatawa. Haka kuma mukraja sirki suka ce abin da ake nufi shine ran da zan fito daga cikin kabarina. An fahimta ko? Sannan kuma Allah ka sanya min wata hujja ta gaskiya wacce babu kaskanci a cikinta, babu wulakanci. Wa qul ja'ala haqqu ya Rasulullah, ka ga mushrikan Makka ja'al haqqu, gaskiya ta zo, shine alqur'ani ya zo, zaharal islam, musulunci ya bayyana. Wa zahaqal batilu, ƙarya fa ya gushe, shine halakar shaytanu, shaytan ya halaka. In gaskiya ta zo dole shaytan zai ba da baya. Innal batila, kaga shi ƙarya, kaga shi shaytan, kana zahuqa, ya kasance halakakke abun gusarwa. Na'am.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا كصارا. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا.
Qul kullum.
قل كل يعمل على شاكلته وربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا. قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا. وننزل من القرآن, Allah ya ce muna saukarwa daga cikin Alƙur'ani ma huwa shifa'un, abin da yake waraka. An gane ko? Surorin Alƙur'ani dukkan su magani ne. Man lam yashfi alqur'anu, annabi ya ce fala shafa'u adun. Duk wanda Qur'ani bai zama masa magani ba, babu abin da zai zama masa magani. Shi Qur'ani magani ne wanda in ka karanta shi, in kana da dattin zuciya, zuciyarka za ta wai warke daga wannan ciwo na manafinci. Qur'ani magani ne wanda yake warkar da ciwo na ƙarya. In kai maƙaryaci ne, in karye Qur'ani zaka daina ƙarya. Qur'ani magani ne wanda yake warkar da ciwo na hassada. In kana da hassada, in karye Qur'ani, in Allah so yadda ka bi abin da Qur'ani ke koyarwa, zaka fita daga wannan rashin lafiyar na hassada. To saboda haka shi Qur'ani, Allah ya ce wa yunazzilu minal Qur'ani, muna saukarwa daga cikin Alqur'ani ma huwa shifa'un, abin da yake waraka ne. An fahimta ko? Eh, waraka ne. Ba huwa shifa'un wa rahmatun, kuma Qur'ani rahama ne lil mu'minina, ga mu'minai. An fahimta ko? Wala yazidu zalimina, Qur'ani baya ƙara wa mushrikai komai illa kasara, sai dai asara. Babu laifi dan ana da wani damuwa an rubuta ayar Qur'ani an sha. Yanzu misali, duk mutumin da ya shigo cikin makiya, kamar ana yaƙi ko an biyo wata hanya wacce hanyar ba a wucewa, kai ko za ko ka ne a hanya, ya zamanta cewa kana neman kuɓuta ka wuce lafiya lau, ba abin da zai same ka, to ba abin da zai zama maka magani da tsari in ba Alƙur'ani ba. Ka daga hannunka na dama haka, in ka daga hannunka na dama sai ka ɗaura a kanka, sai ka kai sai ka ta karanta laqad ja'akum. Wallahi wanda suke wurin wallahi sun makance. Ya annabi ma yayi magani da Alƙur'ani. Alƙur'ani magani ne. Lokacin da mushrikan Madina suke neman, mushrikan Makka suke neman halakar da manzon Allah, suka je Darul Arqam bin Arqam suka yi shawara ko akan za su kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamun su zo, Allah ya faɗa wa Jibril, Jibril ya ga wa manzon Allah ga su nan sun cika ƙofar gidan. Annabi ya musu magani da Alƙur'ani, annabi ya makantar da su. Wata aya ya karanta, aya cikin surat Yasin: inna ja'alna fi anaqihim aglala fa hiya ila lazqani fa hum muqmahuna wa ja'alna min bayna aydihim. Kaga nan ma a wata ruwaya zaka ce saddan wa min kalbihim saddan a Hafsu kenan. Amma a Warshu ne wa ja'alna min bayna aydihim suddan wa min kalbihim suddan fa agashaynahum fa hum la yubsiruna. Kada kai kana karatun Warshu ka ji an ce saddan ka ce wani ya kuskure, ba saddan ba ne, suddan ne. To qira'a ce. An fahimta ko? Shi yasa muke so duk mai karatun Warshu kar ka takaita bayan kayi Warshi ka ce Warshi kawai za ka karanta, ka je ka koyi Hafsu. An fahimta? Ka haɗa guda biyu, ka san kirawoyin wanda su ne mafi shahara musamman a nan nahiya tamu ta Afirka, ɓangaren namu na Najeriya. An fahimta ko? Su ne mafi shahara. Annabi ya karanta wannan ayoya, waje anna min bayna aydihim suddan wa min kalbin suddan fa aka shaynahum fa la yubsirun, dukkan suka makance. Wallahi manzo Allah ka zo wuce ta gaban su amma ba su gan shi ba. Ka Qur'ani ya zama magani kenan. An fahimta? To har gobe Qur'ani magani ne. Da abin da ke damun ka, dan ka rubuta wa mace mai rashin lafiya ko mai ciki ko abin da ya kama da haka, ko kuma wanda asiri aka yi mai asiri, akwai ayoya da ake karantawa na Alqur'ani kuma ga asirin ya warware. Wani a tofa a cikin ruwa a sha, wani a karanta, ko kuma wanda aljani ya kama, za ga ayoyin Qur'ani ake karantawa kuma su bar wannan mutumi. Kaga rashin lafiya, aljani ai ciwo ne ko? To Allah ya ga mana wa nunzilu min alqur'ani ma huwa shifa'u. Shi Qur'ani asalin waraka ne lil mu'minina, ga mu'mini, amma wala yazidu zalimina, baya ƙara wa azzalimai, su ne mushrikai, illa kasara, sai dai asara. Wa iza an amna lil insa, idan mun yi ni'ima ga mutum, ma'ana kafirai kenan, in an musu ni'ima, an gane ko, a are da sai su kauda kai ga wannan ni'ima da aka musu. Wani aka ga sun yi nisa bi janibihi, sun nisanta wannan Alqur'ani, sun nisanci wannan ni'ima. Wa idza massahu sharru, idan kuma mummunan abu ya shafe su, sharri ya shafe su, kare ya usa, sai ga sun zama masu ɗeba ƙauna daga rahamar Allah. An gane ko? Sai Allah ya ce ka gaya musu, wannan aya ta sauka akan Utba bin Rabi'a. An gane ko? Wannan aya ta sauka akan wane ne? Utba bin Rabi'a da Shayba ɗin Rabi'a. Sai Allah ya ce ya Muhammad ka gaya musu kul kullun ya amulu ala shakilati, kowa yana aiki ne a bisa gwargwadon niyyarsa. An gane ko? Eh, wani ɓangaren kuma kowa yana ɓangare a bisa gwargwadon ɓangaren sa da abin da zai iya ɗauka, shine ala jablatihi ake. An gane ko? Ko ala nahiyatihi. Kul kullun ya'malu ala shakilatihi fa rabbukum, shi Ubangijinku a'lamu, shine mafi sani, biman huwa ahda sabila, ga wanda ya fi kasancewa a hanya madaidaiciya.
A hanyar da tafi shiryuwa, shine ahada sabila, hanya mafi shiryuwa. Kar ka rinka cewa wani kafiri ne, wani dan wuta ne, kai ne dan aljanna. An fahimta? Allah shi ya san wanda yake kan hanya madaidaiciya. Allah ka shirya mu akan hanya madaidaiciya. Inda muka yi daidai Allah ka ba mu lada. Inda muka yi kuskure Allah ka ainihin gafarta mana. Alfarma Annabi Muhammadu, Allah ka biya mana bukatunmu na zahiri da na baɗini. Allah ka biya mana bukatunmu na zahiri da na baɗini. Allah ka biya mana bukatunmu na zahiri da na baɗini. Muna Allah ka sa muna cikin wanda za a yanta a wannan wata mai alfarma. Allah ka sa ba ma cikin masu kishin ruwan banza. Allah ka sa Qur'ani ya cece mu. Allah ka sa Annabi Muhammad ya cece mu. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana wa ghfir lana ma mada ya wasi al ƙarami. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.